Iya ‘yan uwa, ku taho mu je Birnin Kudu, zuwa ga Shaihu Abubakar Birnin Kudu, masanin kitabu gami da sunnar Ahmadu, masanin aƙida mai kira kan gaskiya. Dakta fitaccen malami a gwagwarmaya da ya samu shaidar jami'ar Islamiyya, ga kyan hali da zama da kowa lafiya, fatan mu Allah daɗa wa dakta juriya. Tafsir na Alƙur'ani zai kawo mana da dukan bayani har da sharhi zai.
والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah ta'ala da ya sare mana haɗuwa a masallacin Galadanci a Birnin Kudu a jihar Jigawa a wannan maraice na Litinin a 13 ga watan Ramadan, qaribun minan nisfi, a shekara ta 1447 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 2 ga watan uku a shekara ta 2026 lissafin miladiyya. A wannan shine zamanmu na 10 a karatun wannan sura ko tafsirin Malam Sa'di da yake da alaka da wannan sura. Har yanzu muna aya ta 3. Insha Allah, in Allah ya ba mu dama mu kammala yau, sai mu shiga aya ta 4 kamar da muka ji malam ya karanta, ba tare da mun ɓata lokaci ba, mu ci gaba da daga inda muka tsaya a karatun nassin abin da malam ya ambata. Sauran bayanai za mu shigo da su insha Allah. A malamin a ci gaba da bayaninsa a tafsirin al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ƙarƙashin wannan ya bayyana mana ranar Arfa ake nufi da kuma bayanin yadda mushrikai suka fidda rai ganin muminai sun yi ƙarfi, zancen addinin nasu ba da gaske ba ne, ko tatsuniya ne ko wani abu ne kawai da zai zo ya gushe, ya bayyana gare su cewa ba haka ba ne, kuma sun samu yaƙini akan haka. Allah kuma ta'ala cikin abin da yake wa muminai na bayanin ni'imomi ya faɗi cewa a yau wannan rana ta Hajjatul Wada'i, shekara ta 10 ta hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya ce ya kammala mana addini, addinin mu a cike yake, bi tamamin nasri wa takmili shara'i, da cikar taimako da kuma kammala shari'o'i, shari'o'in nan al-zahira wal batina wal usul wal furu. Nan ne muka tsaya ko? Yawwa. To malai ya ce wali hadha kana al-kitabu was sunnatu kafiyaini kull al-kifayati fi ahkam ad-din. Don haka wajibi mutum ya kudurci cewa littafin Allah Alƙur'ani da kuma sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato hadisai, hadisan nan dai da aka ruwaito, hadisan nan da suke cikin littattafan hadisi, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Muwatta na Imam Malik, Sunan Darimi, Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, da sauran aljawami'u wa As-sihahu da al-masanid da al-ma'ajim, ko da waɗanda dai duk inda aka tattara maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk wajibi mutum ya ƙudurci a wannan masdarai guda biyu sun isa. Wannan shine malaman aƙida suna magana suke kira masdarut talaqqi. Yawa, masdarun mene? At-talaqqi. Talaqqi kafin ce a ƙarshe, inda ake ciro addini, inda kake talaqqi, wato kake karɓa, daga ina kake karɓar addinin. Wannan mahangar dangane da duk wanda kake saɓani da shi, wannan ita ce mafarar haɗuwa ko rabuwa. An gane? Yawwa, daga ina kake karɓar abin da kake imani da shi? Domin haɗuwa a nan ita ce babbar hanyar haɗin kai. Kuna rabuwa a nan da aka ga cewa gaskiya ba tare kuke ba. Ka duba sosai ka gani a hankali. To musulmi dai mai bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yarda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a matsayin manzo kuma wanda ya kawo sako daga Allah, to wajibinsa ya yarda abin da Ahlus sunna, kuma Ahlus sunna ana nufin sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in da a'imma al-a'immatul arba'a baki ɗayan su da wa ghairuhum, dukkanin su Ahlus sunna ne. Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal da sauransu, dukkaninsu waɗannan su ne Ahlus sunnati. Yawwa, ba shi yasa Imam Malik yake cewa da aka tambaye shi suwaye Ahlus sunna, ya ce Ahlus sunnati humul ladina laysa lahum imamun illa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Inji Imam Malik. Yawwa, Ahlus sunna su ne waɗanda ba su da wani imami sai Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sauran hanyoyi ko za ka ga suna da imamai, imami wane da imami wane, ko wanda kuma dukkaninsu bai kai Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma waliyai, ko yawwa, wasu sarakuna, wasu shehunai, wasu kaza da kaza, kowa dai da wanda ya sa a gabansa. To kai inda kake karɓo addini, wannan yana daga cikin babban abu mai muhimmanci da yake nuna ina kake. To Alƙur'ani da hadithan nan da ake rubuto daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun isa a yi addini. Za ka iya shiga aljanna da bin su. Ka samu yaƙini akan wannan. Babu buƙatar wani mutum daga baya ya zo wanda ba shi ne manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai koya maka. An gane? Yawa, zai iya bin hanyar sa ta ƙoƙari da zai yi, kowa da ijtihadinsa na ibada da sauransu. To amma afdalu abin da za a yi shine abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda yake da ikon ya so ko nasa addini ya shigo da shi cikin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan da baki duk da sauƙin faɗa, amma a aikace a nan ne ake dambarwar da ake yi. A shi yasa wannan magana ta ƙa'idatu kamaluddin na so dan mana magana akai. Ya ko ni abokin karatunmu da ya rubutu, na jin masters ya yi akai tun yau shekara 24 da suka gabata. 24 ko? 2020 nawa ne za a ce? 2002? Yawwa, wajejen haka. A daga cikin abubuwan da zan ce masu muhimmanci da ya kamata mutum ya sani cewa addinin nan ya cika a min haithu masdarin talaqqi, ta ɓangaren masdarin talaqqi, annahu kamilun la yahtaju ila ziyadatin wala nuqsan. Wannan farkon abin da babu tantama a kansa kenan, la yahtaju ila ziyadatin wala nuqsan fi masdari talaqqihi. Qur'ani Sunna ya isa. To wannan shine abin da malam ya faɗa, annal qur'an alkitaba wa sunna kafiyaini. Yawa, kafiyaini sun isa. Abu na biyu, shumuluddin. Addinin ya shafo duk abin da mutum yake buƙata. Babu wani abu da za ka nemi hukuncinsa yanzu a musulunci sai face malaman musulunci sun baka. Komai ya shafi kowane ɓangare na rayuwa. Rayuwarka ta sanin usuluddin shine abin da ya shafi aƙida, ma za ta taqidu hu fi haqqillahi ta'ala ko wujudan, ai ma'ana ithbatul wujud, tabbatar da samuwar Allah ta'ala, tabbatar da sunayensa da siffofinsa, tabbatar da shi a matsayin ar-rabbu, ko da tabbatar da haƙƙin bauta nasa ne shi kaɗai a bauta masa. A sauran masailul iman, arkanul iman, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da ranar ƙarshe, imani da ƙaddara, duk wannan baka buƙatar ka je wani wuri, domin matsaloli ne sun kasu kashi-kashi. Akwai waɗanda suke da alaƙa da gaibi, wannan ba ka da tacewa a cikinsu sai abin da aka ambata. Abin da aka ambata ɗin wajibinka ka sallama masa, ko ka gane ko baka gane ba. Abin da shafi gaibi baka ƙiyasi da hankalinka, baka cewa wannan abin ai bai dace da hankali ba, to ai abin da baka taba gani ba dama ba dama ka yi kiyasansa da hankalinka. Yawwa, haka nan akwai abubuwan da suke ba na gaibi ba, na zahiri. Akwai ayyuka na gaɓuɓɓa, shine ababin ibadat, ibadat kalbiya da kuma ibadat na jawarih. To duk waɗannan ka fahimci. Haka nan ababin rayuwa ta siyasa, economy ɗin da sauransu, duk musulunci bai ba su ba, komai an taɓa shi. An faɗi wajibcin shugaba ya zama adali, an hana zalunci. Kaga da bai taɓa siyasa ba, ba za a faɗi wannan ba. An faɗi yadda za ka yi kasuwanci, ko banda riba, banda cin haram, banda yaudara, banda kaza, banda ƙari, ba zulaƙe, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Duk wannan abun an faɗe shi, babu inda za ka da ba musulunci a cikinsa. To shi yasa musulunci ya fita daban da sauran addinai ta ɓangaren cewa ba wai maganar yadda Turawa suke fahimtar religion shine personal alaƙa da kai da Ubangijinka ba. Sauran abubuwa kawai kai secular rayuwa, ba wata secular rayuwa a gun musulmi. Komai is dictated duk inda ka shiga, har shigar ka gun aiki, shigar ka office, kamar ka shiga kasuwa, kamar ka shiga gida, me za ka yi a wurin da sauransu. Ka kyautata niyyar ka zama mutum mai adalci, ko kar ka zalunci kowa. Na ce wannan ba abin kirki ba ne? To a gun aiki akwai wannan. To duk waɗannan abubuwan ba magana ce ta wai addinin an gutsutsura shi da na ustazai daban, su kuma 'yan duniya 'yan gayu wai su ma nasu daban, sai yadda suke so su za su yi. Su kuma an ce wannan ka zo kai kaza, ya ce a haba da Allah, wannan kamar wani ustazu. Da ustazu da wanda ba ustazu ba, Allah zai tsaye da su, zai tambaye su, ko? Yawwa, tambayar kuma da za a yi shine akan abin da aka wajabta musu. To ka san wannan. Abu na biyu, khatimiyatur risala, ko na uku, yawwa, khatimiyatur risala, cewa wannan manzancin ya cika, a cike yake. Fala nahtaju ila insanin akhara mahma irtafa'a fi at-ta'abbud lillahi azza wa jalla wa fi at-tawadu'i wa fi al-ikhlas an yukmila lana shay'an min hadha ad-din. الدين كامل بمجيء محمد صلى الله عليه وسلم. ما لم يكن دينا في يومه فلا يكون دينا في أي وقت. Wannan abun wajibi mutum ya yarda da shi.
Cewa babu wani mutum da zai zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har duniya ta tashi da zai cika maka wani addini, duk matuƙar ƙoƙarinsa wajen ta'abbudi ga Allah da ikhlasinsa da ƙoƙarinsa da tawadu'insa da yawan ibada, yawan azumi, yawan haji, da komai ake so, da walittaka, duk walittakarsa bai kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi aka haɗa mu da shi, mu bi shi mu shiga aljanna. An gane? Shi wanda ya zo bayansa, ƙimar da zai samu da darajar da zai samu shine ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ita za ta ba shi ɗaukaka, a nan zai samu daraja. Amma daga ya ce yana da wata hanya da zai samu wani ilimin ba na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, shi ma zai yi wata kwana, zai zagaya wani wuri, Allah ya gaya masa magana da shi da Allah, a ƙyale annabi a gefe. Shi ya samu wani matsayin da ma baya buƙatar ya bi annabi. To wannan maganar za ta iya fidda shi ma daga addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Saboda hatsarinta. Yawwa, kafirci ne mutum ya ce ya wadatu da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau sannan khatimiyya tana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine khatamun nabiyyin. Yawwa, me yasa aka ce khatamun nabiyyin dama ba a ma ce khatamun rusul ba? Saboda dama ba a aikowa sai annabi, sai ka fara zama annabi alladhi yunabba'u bil akhbari allati la yunabba'u biha ahadun, ko sai ka zama annabi sannan kuma sai a tura ka, sai ka zama rasul. An gani? Tunda aka rufe nubuwa, aka ga babu wanda zai zama kuma rasul. Kun gane wannan? Wannan tana cikin hikimar amfani da lafazin ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ko walakin rasulallahi, sai aka ce wa khataman nabiyyi, kuma shine cikamakin annabawa. Wannan in Allah ya ba mu rai wata ran za mu zo mu karanta wannan Suratul Ahzab. Yau wannan kenan. Sannan na huɗu, hana ihdathi. Yawwa, at-tahdhiru min al-ihdathi fi ad-din, wannan ka'ida ce. Menene at-tahdhir min al-ihdath fi ad-din? Ka'ida ce sananniya, tunda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, to wannan ya ishe ka, addini ya cika, baka buƙatar hanyar wani shehi kwata-kwata. Ku yi haƙuri, wannan magana sai ku ji ta kamar da zafi, wallahi ita ce gaskiya, ba wata gaskiya da ta kai wannan. An yi addinin musulunci yana nan tun kafin a haifi shehuwa ne da shehuwa ne da shehuwa ne, ko ba haka ba ne? Da haka a lazimta wa mutane sai sun bi wani yanzu ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wannan shine ihdathi fi din. Bid'a ce da kana son ka shiga aljanna, wallahi tun a yanzu ka tsaftace kanka daga cikinta. Yau ba maganar jahilci muke ba, maganar gaskiya ce, kuma ita ce haka gaskiyar take. A bar kowa abu manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kowa ne ne, ka yi haƙuri da shi, ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma baka nemi hanyar annabi ka rasa ba, ko? Yawwa, tana nan ta babin kowanne babi, babin tsarki, babin aƙida, babin komai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babin azkar duk a cike yake. Wannan dai mun sha zancen sa. Muna nanatawa ne da nannaga shi saboda a fahimta. Shi ake nufi da wannan al-yawma akmaltu lakum dinakum. In baka fahimci wannan ba, kana tsammanin akwai wata ƙofa da wata kucika da wani shehi da wani wane ne da mai sa wasu a aljihu da mai ɗaukar da mai magana da mala'ika ya ƙwace rayuka da ne da mai sawa kaza da kaza ya yi magana akan a ƙyale ka ka shiga aljanna. Wallahi duk mafarki ake. Yawa, ka rabu da wannan, wallahi tallahi ƙarya ne. An fahimci wannan abun? Ka zo ka bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, iliminsa yana nan, An ruwaito komai, sallah, tsarki, zakka, haji, azumi, komai yana nan a rubuce, ba abin da ya bata. Ya za ka yi mu'amala da Allah, Allah ka roƙe shi kai da shi, ba ka buƙatar sai ka sa wani a tsakani. Shi kansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai umarce mu in za mu roƙi Allah mu sa shi a tsakani ba. Abin da ya umarce mu shine yin salati. Yawwa, mu yi masa salati, inda Allah ta'ala ya umarci a yi salati. Kana son ka roƙi Allah kuma addu'ar ka ta karɓu, ka riƙa haɗawa da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine babban tawassuli da za ka yi. Yawwa, ba amma ba annabin za ka roƙa shi kuma ya ɗau addu'ar ka ya kai wa Allah ba. Annabin ne ya hana haka. Kai ɗin aka baiwa dama duk abin da kake so ka je ka gaya wa Allah ta'ala, kuma Allah zai biya maka. Wannan shine musulunci. Kuma yana ga yafi sauƙi. Amma an ka kudindine ka sai ka bi ta hanyar wani, sai ka wallahi wahala ce. Allah ta'ala ya kyauta, amma dai da yake wasu suna amfana da wannan wahalhalun, wannan shine abin da ya jawo waɗannan al'amura. Wannan mun faɗi na huɗu? Na? Yau ba matsala. Sannan daga ciki akwai bayanin Nabi sallallahu alaihi wasallam albalagh mubin, bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam albalagh mubin, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama isar da sako. Yawa, kada ka tuhume shi cewa bai isar da sako ba, ya isar da sako. Allah ya aiko shi, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Haka Allah ya gaya masa, ka isar ya kai manzo, ka isar da abin da aka saukar zuwa gare ka daga Ubangijinka. In baka aikata haka ba, ka rage wani abu, to shikenan hukuncinka shine baka isar da manzanci. Allah ko bai bar manzansa a cikin wannan yanayi ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da sako, har kariya ya bashi, yace wallahu ya'simuka minan nas. Kamar a gaya maka ne, tafi ka isar, je ka gun wa'azin nan, gaya musu, faɗa musu, za a kare ka, ba za su yi ma komai ba. Ko kamar an gaya, an faɗi wannan ne, kuma in ka rage wani abu baka faɗa ba, to kamar Allah yana cewa ni da kai ne. Allah ta'ala kuwa yadda ya girmama manzansa sallallahu alaihi wasallam, ba zai bar masa damar ma ya rage wani abu bai faɗa ba, ballantana har a ce za a yi hukuba. Ai an san wa aka zaɓa tun kafin a aiko shi. Yawwa, ba mai saba wa Allah bane, ba mai cushe bane, ba mai ƙara wani abu bane, ba ƙara komai ya dangana wa Allah. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Haka Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya faɗa, da a ce ya ƙirƙiri wani abu ya dangana mana, ya ce mun faɗa bayan ba mu faɗa ba, da mun kama shi. Haba jama'a, in an gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wannan zancen, yaushe zaka kawo wani wanda bai kai shi matsayi ba, nesa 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 ba kusa ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam dai ya isar da bayaninsa al-balagh al-mubin. Wannan bayanin nasa na farko ya isar da al-alfaz, ma'ana bayyana al-alfaz wal ma'ani. Yawwa, ya bayyana lafuzza da ma'ana, ba iya lafuzza ya faɗa da ya bar muku sai da kuka ga dama ku fassara ba. Wannan yana da muhimmanci. Haka Alƙur'ani yadda Allah ya bashi shi haka ya faɗa, bai cusa komai a ciki ba. Ko? To haka bayanin da ya yi na yadda ake sallah, yadda ake azumi da sauran abubuwan aƙidu, bai rage komai ba. Abin da ya faɗa da lafazi da tawdihil ma'ani, to haka ya zo da shi. Kuma abin da Allah yake nufi, shi yasa al-Imam Shafi yake cewa amantu billah ala muradillah. Ko? Na yi imani da Allah akan muradillah, yadda Allah yake nufi, haka nan ala muradin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yau Sannan mu sani a anna sahabata hum a'lamun nasi bil alfazi wal ma'ani al muballagha, cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi kowa sanin wannan ma'anoni da lafuzza da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, ya dora su akai. An gane wannan abu? Kuna fahimta? Daga cikin ka'idojin, ban san ko lamba nawa da ba, ni ma ba wai a jere suke ba, kawai haka suke a hargitsi. Ka'idoji ne da ya kamata dai mutum ya sani a cewa wannan addinin takaffala Allahu bi hifzihi. Ka kiyaye wannan shi ma, anna hadha ad-dina takaffala Allahu bi hifzihi, cewa wannan addinin Allah ya ɗauki nauyin kare shi. In ko nasa ne, shine mai kare shi, to baka buƙatar shigar da wani sabon abu a ciki. Menene aikinka? Bi. Yawwa, kai dai ka bi. Baka buƙatar fidda mutane daga ciki, kafirtawa da kashewa, ko ba haka ba ne? Yawwa, ka zama mu'tadili, kai ma mai bi ne, kuma ka kira kowa ya zo da kai da su, kowa ya bi. Kuma sannan duk yadda aka tsangwami addini, kada ya sanya maka kokonto, ko yawwa, tashin hankali na zamani yau, kisa can, kuma ko ina an sai rubdugu ake akan musulmi. Kasashen musulmi kullum ai ta faɗa, ana yaudarar mutane cewa me yasa ƙasashen musulmi su ne aktharun nasi takhallufan, sun fi kowa daga cikin mutane ci baya, ba mu da ci gaba, ba mu da wayewa, kaza da kaza da kaza, musuluncin nan shine yasa muka ci baya. Akwai awami, kar mu je mu shiga wani abu ma, akwai sabubba da suka jawo, ba'dhuha min indina wa minna wa min anfusina, wa ba'dhuha min ghairina, wasu daga gare mu, wasu ba daga gare mu ba. Yawa, kuma waɗannan awamil ɗin suna da yawa da suka jawo. Kuma sannan shi a gurin wanda ba musulmi ba, abinda yake nufi da ci gaba shine ci gaban wannan duniya ɗin. Yawa, ba ci gaba fi at-ta'abbudi lillahi azza wa jalla ba, ko? Yawa, in dai maganar ibada ce, a bauta wa Allah da dedication, devotion da komai, to babu wanda ya kai musulmi. Yawa, da nutsuwa da kwanciyar hankali, babu wani littafi da yake tsararre yadda aka same shi yanzu haka yake tun shekaru 1400 da suka gabata, ba a canza shi ba, babu wannan littafin. Sauran littattafai kuwa da suka zo da suke hannun Yahudawa da Kiristoci, zance ne, babu wanda ma ya san waye rubuta su. Har yau duk ba Yahuda bai zai gaya maka waye rubuta littafi kaza ba, tun daga Genesis da Exodus, Leviticus, da waye da waye da waye da waye, duk waɗannan littafai gaba ɗayansu har ƙarshe babu wanda zai gaya maka da yaƙini. Haka in ka zo New Testament, har za ka ji wane ne sunayen waɗanda suka faɗi littafan na Kirista. Da Luke, ba a taɓa sanin Luke the son of waye ba har yau. Su John ɗin nan ba wanda ya sunan uban kowa, kawai John ne. Paul shi ma ba a san Paul the son of who, a ina suka rayu. To amma mu a wannan addinin, ba wai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba wai sahabbai ba, marwaici mai riwayar hadisi bayan rayuwar Imam Maliku, bayan rayuwar Imam Maliku, bayan shekara 179, bayan shekara 250, malamin al-Imam al-Bukhari, an san shi, an san agun waye karatu, an san garuruwan da ya je, dawa dawa suka haɗu, duk yana nan za a iya baka labari. Da haka tun daga nan ka fahimci Allah ta'ala ya so ya kiyaye wannan addini ne, shi yasa aka samu sunna. Shi yasa babu wani addini da yake da wannan tsarin na Abinda ake ce mai isnadi fa. Yawwa, ina wannan masu sukan hadisai da suke cewa Bukhari yayi ƙarya? Su sun ɗauka al-Imamul Bukhari shine ya zauna ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kowannan ya ishe su jahilci. Amma abin da ya faɗa cewa malami na wane Muhammad ibn Bashar, shi kuma Muhammad ibn Bashar ɗin an san shi, an san ya haɗu da Bukhari, malami ne kuma na addini. Al-Imam al-Bukhari ya yarda da shi, irin Bukharin yake shi ma wajen ilimi da bautar Allah da tsayawa akan gaskiya. Shi ne ya gaya masa malaminsa Muhammad ibn Ja'far Gundar, shi kuma ya gaya masa, shi kuma ya gaya masa malaminsa Shu'bah ibn al-Hajjaj ya gaya masa. Ko duk waɗannan kuma mutane da an san su, an san su, sun rayu a gari kaza, wannan ɗan gari kaza ne, wannan ɗan gari kaza ne, wannan ɗan gari kaza ne. Sai ka ji mutum ya ce to shi Bukhari ai shi ma bai ga annabi ba, sai bayan shekara 256 ya rasu kaza da kaza da kaza. To ya aka yi ya zo ya gaya maka wannan? Cewa ya yi malaminsa ya gaya masa. Kai yanzu ka bi ƙur'ani da ka yadda da shi, ka faɗi malamanka da suka koya maka. Malamin da ya koya maka ƙur'ani ka faɗe shi, da wanda ya koya masa, da wanda ya koya masa, da wanda ya koya masa, za ka ga an tafi. Wannan tafiyar ta koyar da ƙur'anin da haka hadisin shi ma aka same shi. Haka duk abin guda ɗaya. Allah ta'ala ya kyauta. Wallahi daidai yake an ruɗa mutane, kawo jahilci ya babaye mutane, sai suke ɗaukar abubuwa bayan da suke ba. Na farko mu sani Alƙur'an mahfuz, na biyu kuma sunna ma mahfuza ce. Yawwa, a kula da wannan, sunna ma mahfuza ce. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To adh-dhikr nan yashmal alkitab wa sunna duka. Yawwa, addinin Allah yake nufi. Allah ta'ala zai kiyaye wannan addini. Duk abin da ya saukar ya yi alƙawarin kiyaye shi. To shi ya saukar da alƙur'ani, to kuma ya saukar da abin da alƙur'ani ba, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, an bani qur'ani da kwatankwacinsa tare da shi. To da Allah ina kwatankwacin qur'ani? Kuna da wani abu daban in ba hadisansa ba? To kuma a kwakwalwarsa take, a tunaninsa yake, a zuciyarsa abin yake. Sau nawa zai ce mala'ika Jibril ya zo ko ya fesa mun wani ilimi ya gaya mun? To a ina yake a cikin Alkur'ani? Ba mu gan shi wannan ba. Amma shi zai faɗa da bakinsa. To sai a ɗauka sai sahabi wane ce na ji a gun manzan Allah suna ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. To shi ma sai ya gaya ma wani, sai ya gaya ma wani, sai ya gaya ma wani, har ya zo mana. Saboda kiyayewa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan daga cikin abubuwan da suke buƙatar a san su shi ma har yanzu, addinin nan ya cika fi janibil ilmi wa fi janibil amal. Anna hadha ad-din kamilun fi janibil ilmi wa fi janibi al'amal. Yawwa, ba iya abin da ya shafi a ilimi ba ne, da ilimin da aiki duk haka Allah ta'ala ya aiko wannan addini, kuma haka aka cika shi. Ba iya maganar ilimin aka cika ba, ba a cika aiki ba, ba iya maganar aikin aka cika ba, ba a cika ilimin ba, a'a duka. Hadha ad-dinu kamilun fi al-ilmi wa kadhalika fi al-amal. Haka nan kuma a janibin aikin, al-ilmu yaqtadi al-amal. Yawwa, abin da ka sani yana jawo kai aiki da abin da ka sani. Shi yasa kaga malamai har rubutu suka akan maganar iqtida'ul ilmi al-amal. Wannan yana da muhimmanci shi ma a san shi. Sannan kuma mu sani anna hadha ad-din ishtamala ala masalihid daraini. Ba addini ne da yayi watsi da maslaha ba. Yawwa, Anna hadha ad-dina ishtamala ala masalihid daraini. Wannan addinin ya ƙunshi maslahar duniya da ta lahira. Maslahar duniya, duk abin da ya shafi halal da haram, abin da zai amfane ka an gaya maka, ko abin da zai cuce ka an gaya maka. Shi yasa aka ware iya haram aka gaya maka, sauran abin da ba a ce maka haram ba je kai tai a cikin mu'amala, ko yawwa. Kuma an haɗa ka da wata maslaha, al-maslaha al'amma. Mai ma'anar maslaha? Common interest, abin da zai amfani mu baki ɗaya. Yanzu abin da zai zo ga matsala ta faru, can mutum ɗaya ne zai mutu, nan kuma mutane 30 za su mutu. Me ya kamata a yi? In kuma dole ko dai abu nan ko abi wannan, gara mu bi hanyar da iya mutum ɗaya ne zai mutu, ko ba haka ba ne? Wannan ababun tarjihin ko mafsada wadda take, in aka samu mafsada da wadda ta fita, to a yi ƙoƙarin a kawar da wadda ta fi ɗin, a yi ko da za a yi tadarruri da ƙaramar. Wannan shi ne ƙa'ida. Hakanan maslaha, a jawo ta, a yi maximizing ɗinta matuƙar yadda za a iya yi. Idan kuma aka samu ga mafsada ga maslaha, to a gaya wacce ce tafi. Idan mafsadar za ta jawo ɓarna da yawa kuma maslahar ƙarama ce, to a haƙura da maslahar saboda kar a shiga mafsada. In kuma mafsada ce muhtamala da za a iya haƙuri da ita saboda girman maslahar, to a karɓi maslahar, sai a ɗauki nauyin wannan barna da za ta zo mafsada, a yi haƙuri da ita. To wannan ma'aunin yana gun suwa? Yana gun malamai masu ilimi. To amma komai yana haɗe ne da alkitabu wa sunna, yawa, ba da ƙwaƙwalwar mutane da falsafarsu ba, ba harkar sociology ba ce. Na'am, akwai harkar sociology za ta yi ma amfani, ka san yadda jama'a take, ilmul ijtima ko yawa, ka san yadda jama'a suke da yadda ɗan adam yake tunani, zai taimaka maka psychology da me zai taimaka maka wajen sanin. Amma duk inda zaka, karka saba wa alkitab, karka saba wa sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin sai ga kamar komai a bayyane yake, kawai da gangan ake kaucewa, saboda ba abin da ya kai addinin daɗin fahimta. To mu bar wannan haka, mu je mu karanta littafin. In Allah ta'ala ya ba da dama, za mu ƙara tattauna akan wasu abubuwa da suke da alaƙa da haka. Wali hada kana alkitabu was sunnatu kafiyaini kull alkifayati fi ahkam ad-din wa usulihi wa furu'ihi. Don haka Malam Abdurrahman bin Nasir yake cewa Alƙur'ani da sunna sun wadatar, matuƙar wadatarwa, sun isa, baka buƙatar komai. In na ce komai kuma komai, saboda dama mai ake so kullum ina nana ta wannan zancen, mai ake so ne ka zo ka yi, ka bauta wa Allah, ka tafi ina? Ka shiga aljanna. Za a iya shiga aljanna da iya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ko ba za a iya ba? Sai an jira wani ya zo an karɓi hanyarsa. To in dai za ka iya shiga aljanna da iya hanyar annabi, to ina baka shawara ka rabu da hanyar kowa, ka bi ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, Allah sa kun gane. To ya ce fa kullu mutakallim, wannan ababin usuli da furu'i a komai. Wani in yana son tsurkune tsurkune zai yi tsokana, sai wannan ai an rena sauran malamai da suka zo daga baya don mai babu wannan zancen. Duk wani malami wajibinsa shi ma ya bi annabi, ya kamata ka san wannan zancen. Yau wannan tun daga sahabbai sun fi kowa fahimtar haka. Yauwa, ka ga asar ɗinsu da yadda ɗayansu yake ƙin yin magana ga ɗaya saboda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka babu wanda ya tilasta wa mutane bin wani mutum in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, babu. Haka duk wani wanda ba manzon Allah ba sallallahu a tilasta wa mutane bin sa, ko a fiqihu a ce dole sai an bi Maliku, ko Ko sai an bi Shafi'i, ko sai an bi Ahmad bin Hanbal ko Abu Hanifa, wannan biɗa ce. Duk wanda ya faɗa biɗa yake, kuma mai faɗin wannan haƙiƙa ɗan biɗa ne. Kuma babu wani malamin Malikiya wanda shi ma ya faɗi wannan ɗin cewa tilas sai an bi Imam Maliku a komai da komai. Allah bai aiko mana Imam Maliku ba. Na'am, huwa alimul Madinati, lakin hadha la ya'ni anna kull ad-din indahu. Na'am, shi da kansa da aka ce a ɗora wa mutane abin nan Muwaɗɗa ɗinsa ita kawai za su yi amfani da shi, ce a'a, sam sam sam. Ce sahabbai sun rayu a wurare da yawa, sun rayu a wurare da yawa. Wasu sun tafi Yaman, wasu sun tafi Sham, wasu sun tafi Iraki, ko sun rayu a can, wasu suna Misra, Kufa da sauransu. Ice duk an je an zauna, kuma sahabbai ne sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yada ilimi a can. Wani ilimin ina da shi a nan Madina, wani ilimin bani da shi. Ai ba wani a zo a ce bari dai wannan maganar mun yi ta a wasu darussa din. A daƙaice maganar ita ce, babu dalilin da zai sa a lazimtawa al'ummar musulmi bin wani wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. In nace wani, ba kalma ce ta reni ba, wallahi ban isa in rena Imam Maliku ba. Yawwa, amma girman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam za ku kalla da wajibcin abishi, kuma da sanin cewa duk wanda bai bi shi ba wallahi batacce ne. To ai ya shi za a yi wasa da wannan zancen? Yawwa, amma inda Maliku ya dace da Muhammadu sallallahu alaihi wasallama to abi, inda ya saba wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba da gangan ba ne, kuskure ne, amma maganar Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta fi tasa, dole a aje abin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine zancen, ba jahilci ba ne. Wanda bai fahimci wannan ba shine bai fahimci asalin yadda musuluncin yake ba. To wahami yake yi kamar cewa abin haka yake, alhali ba haka ba ne. Allah ta'ala ya kyauta. Wannan baya kuma hana abubuwan duk da muka ambata. Mun yi darasi darussa akan abin da ya shafi masu inkarin sunna ta ɓangaren bin mazhabobi, ko mun yi bayanin wannan usul ɗin cewa ba ma rena mazhabobi, kuma ba mu taɓa kira ga wani ya bar mazhabobin nan na fiƙihu, abu na Hanafiya da Malikiya da Shafi'iyya da Hambaliya ba. Amma ana koyan addini ne ta hanyar su a bauta wa Allah. Mabadi ne mutum ya fara, amma mutum ya lazimci komai da komai ba zai fita daga ciki ba, wannan ba haka abin yake ba. Yawwa, su ma waɗanda suka ɗauko wannan abun, malaman ba haka suke nufi da wannan mazhabobin ba, saboda shugabannin mazhabobin nan kakab babu wanda ya san da mazhabar a cikinsu. Ko ba ku san wannan zancen ba tukuna? Yawwa, al'imam Maliku ya mutu bai san da mazhabar Malikiya ba. An fahimci wannan? Haka Abu Hanifa kafin shi da ya rasu 150, ya rasu bai san da mazhabar sunanta mazhabar Hanafiya ba. Abinda ake nufi da mazhabar shine salo da manhaji da hanya da malamin ya saba bi wajen fahimtar nassoshi da kuma istinbatin hukunce-hukunce. Da suka ga haka a wurinsa sai suke bin irin wannan salon, shine ake tafe da shi, sai ake kiransa mazhaba. Bayan ya mutu kuma aka san waɗannan abubuwa. Haka lokacin rayuwarsa duk ba a san waɗannan ba. An fahimci wannan abun da Allah. Yawwa, haka zo a ƙaƙaba wa mutane har ana ganin waɗanda suka ce a bi hadisi ko wasu jahilai ne ba sa fahimtar nassi, babu fiqihu. Masu bin hadisin nan su ne haƙiƙanin fuqaha, su ne haƙiƙanin fuqaha. Yawwa, su ne haƙiƙanin fuqaha. Kun ba wani abu za a ɓoye musu a ilimin fiqihu. Masu wannan tutiyar mafi yawansu ko karantar da littafan fiqihun ba za su iya ba. Ai ana ganin yadda wasu daga cikinsu suke yi, suna jan littafin, littafin na jan su. Allah ta'ala ya kyauta. Haka magana ce ta a yadda da Allah, a yadda da manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama. Kuma a yi amfani da waɗannan abubuwan duk da za su taimaka maka, wasa'il ne. Yawwa, wasa'il, su wasa'il, wasa'il ta'limiyya, kamar irin yadda a ce da rula da pencil da za ka yi amfani da shi ne a ce maka ka ja layi, za ka iya ja layin haka ko, amma aka ce ka yi mai kyau sai ka sa rula a jikin bango sai ka yi haka ne ko ba haka ba? To ilmomin nan haka, shi yasa aka ware ilimin nahau don ka san yadda ka'idojin yadda larabci suke, da ilimin sauran abubuwa na lughawiyat, ka san adabi da literature, duk yana da amfani, ba bid'a ba ne. Haka nan ka san sauran ilmomi, ilimin hadithin nan, hadithi sahihi yadda zaka san shi, hadithi da'ifi yadda zaka san shi. To haka nan fiqhun shi ma ne da amfani, usulul fiqh, qawaid fiqhiyya, babu wanda ya inkarin sa. Yawa, amma inda bid'ar take shine wani ya lazimta wa mutane a zamanin yanzu cewa in ba a bi malikiya ba to an bata ko ana kawo barna, ko hadda ƙarfin zuciyar da zai ce wa mutane wai ga malamai nan kamar malamai amma duk mabarnata, kuma shine shugaban mabarnata da zai tilasta wa mutane abin da Allah bai wajabta musu ba. Yauwa, dole ne abi Allah shi kadai, abi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yauwa, da haka kar ku bari ko kusa ko alama a raba ku da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kowanne lamari. Yauwa, a kowanne lamari a koma zuwa ga hadisan nan, a koma kuma zuwa gare su. Allah ta'ala ya taimake mu. Mutane fal jahilci amma sun zo duk sun ruɗe mutane. Wallahi duniya tana zaman ta kalau sai zuwan waɗannan bayin Allah. Babban abun bakin ciki kuma yadda waɗanda ya kamata su sa baki su tsawatar su yi magana wannan bawan Allah ya daina abin da yake yi, sai kan ba mashi ma suke yi. Wannan abun wallahi akwai cin amana a ciki. Ban san maslaha, ban san me ake hangowa ba. Allah ji kan babansa, Allah ya masa rahama, ya assasa abubuwan alheri, amma ko shi yana da kurakuran da wajibi a nabbaha cewa ba daidai ba ne. To dan mai ballanta na ɗansa zai zo ya gurɓata mutane addini. Yawwa, ko shi Allah ya ji kansa ya tafi akan abubuwa, Annabi Isa ba zai dawo ba, ba mahadi, ba kaza ba kaza, wanda duk wannan sabawa sunna ne, wanda wajibi a gaya wa mutane. Babu wani wanda wajibi ne fa a bi shi kamar yadda ambata, wallahi in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma in baka fahimci wannan ba, ka tsaya ko saboda kungiyanci ko saboda wani abu, to kai ka cuci kanka. Allah ta'ala bai aiko mana kowa ba sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daka tsakani da Allah ba ma tare da wata kara da ake wannan malamin bid'an da yake ta kiran mutane zuwa ga kin hadisai da yakar hadisai da kuma ai hakika malamin bid'a ne, ba malamin sunna ba ne. Yawwa, tsakani da Allah sam sam goya masa baya da tara masa ƙasa da wasu abubuwa da za a yi ta yi tsakani da Allah rudar jahilai ne, kuma akwai cin amana a ciki. Muna kira ga waɗanda suke waɗannan abubuwan kuma suke da damar su yi wani abu su ɗau mataki akan wani. Yawwa, ba shi da alaƙa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk inda zai zauna baya tsoron kowa, zai faɗi ra'ayinsa, ya tara su ya gaggaya musu magana, su kuma a cikinsu ba wanda zai iya gaya masa maganar, at least publicly a gaya masa cewa wannan hanyar fa ba ita ce ta babanka ba, ba ita ce ta manzan Allah ba. A gaya masa. Yawwa, babu wanda zai canza hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta koma wani abu daban. Allah sa kun gane wannan. Sai ya ce fa kullu mutakallifin, duk wani mutum da ya dora wa kansa wani abu shine mutakallif. Yawa, mai ci da ƙarfi da ya dora wa kansa wani abu, yaz'umu, wanda yake riya, annahu la budda lin-nasi, cewa babu makawa ga mutane, fi ma'rifati aqaidihim, wajen sanin aqidunsu, wa ahkamihim, da hukunce-hukuncensu, babu makawa ila ulumin, suna buƙatar wasu ilmomi, ghairi ilmil kitabi was sunnati, Wanda ba wato banda littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ilmi kalami wa ghairihi, ko ilmul kalami ne ko waninsa, ya ce fa huwa jahilun. To wannan jahili. Duk wanda ya ɗauka cewa dole sai kayi philosophy, dole sai kayi ilmul kalami sannan ka fahimci addinin musulunci, ya ce wannan jahili ne. Yau kuma a cikin hanyoyin ibtali dama da su waɗanda ba su yadda da ƙa'idatu kamaliddin cewa addinin nan ya cika ba, dama suna da hanyoyi da yawa. Daga ciki akwai at-ta'an wal ibtal. Yawa, hanyar su ta at-ta'an wal ibtal, kamar yadda 'yan Shi'a Rafida suka yi at-ta'an fil Qur'an wa ibtalu ususihi. Yawa, a aqidar Shi'a, alqur'anin nan da ke hannun mutane ba shine wanda Allah ta'ala ya aiko hakikatan ba. In ka haɗu da ɗan Shi'a shi kaɗai, saboda su yaudararsu kenan, sai ce aya ƙarya ne, sai ce shi abin da yake faɗa maka shine Shi'a, da ka sai hana ka ka karanto daga littattafai. Gashi kuma a cikin littattafansu sun faɗa alƙur'anin da yake hannun mutane an canza shi, an gurɓata shi, su Abubakar, su Umar, su Usman sun lalata shi, an cire sunan Ali, an cire falalarsa, an cire Fatima da sauransu da sauransu, da a'imma ba sa ciki. Don haka ƙur'anin gaske Allah ta'ala da ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya miƙa wa Aliyu, da Aliyu zai mutu ya bar wa Fatima, Fatima kuma ta bar wa ‘ya'yanta. Don haka yana nan agun a'imma, waɗannan a'imman na Shi'a guda 12. Wannan fa ita ce aƙidarsu, ita ce aƙidarsu. Duk wani ɗan Shi'a akan wannan yake. Sai waɗannan ‘yan ya sunansu usuliyun za su yi maka wayo da dabara da kwane-kwane su ce a ba haka ba ne, wannan duk wanda ya faɗi wannan ƙarya ne, ana faɗa ne don amuna na mana. To a rubuce dai haka yake a cikin littafinsu. Yau kuma ba su taɓa cewa an isa a kawo ba, an sha kawowar, mun karanta ba sau ɗaya ba, mun karanta a darussan Minhajis Sunna, duk mun zo da littafin sun faɗa. Ƙur'anin nan ba shi ne ƙur'anin da aka saukar ba. Suna jiran mahadi, mahadin da babu shi aslan, ba a mahalicce shi ba. Wannan tatsuniyar da aka taɓa yi a tarihi tatsuniya ce, babu wani Muhammad ibn wane? Ibn al-Hasan, a Muhammad ibn al-Hasan, yawwa, ibn Ali al-Askari. Al-Hasan ibn Ali al-Askari bai haifi ɗa ba ya mutu. To su sun ƙudurci cewa ya haifu, kuma wai da ya haihu yana shekara 2, saboda tsoron azzalimai aka ɓoye shi. To har yau fa bai fito ba, tun shekara ta 260 ta hijira. 260 yau shekara nawa? 1200 ko? Ko ba kaɗan? Don Allah, bai fito ba, bai fito ba. Kuma ga ana suna shiga cikin halin da ya kamata a ce ya zo ya taimaka musu, kuma sun ce dama ba zai zo ba sai fitina ta yi yawa, sai an ga jini a Ka'aba. In ya zo kuma zai rusa Ka'aba, zai kashe Larabawa. Zai tafi Madina ya tono Abubakar da Umar ya raba su daga jikin Annabi, ya tsire su, a karanta musu laifukan, duk laifukan da aka yi a duniya tun daga Annabi Adam. Duk zunubin da aka yi za a ce na Abubakar ne da Umar ne, su biyun nan. Wannan fa shi ne Shi'a. Al-akhbariyun daga cikinsu ba sa tsoron kowa, za su faɗi wannan. Haka suka rabu su biyu, classes ne guda biyu, mazhaba biyu, da usuliyun da kuma akhbariyun. Su akhbariyun ɗin su ne wanda ba sa tsoron kowa. Yawwa, za su faɗa yanzu wanda ake faɗa, wanda suke fitowa ƙuru-ƙuru su zazzagi mutane su ce ƙur'ani ba su yarda da shi ba, su tsine wa Abubakar da Umar. Suna nan su ma har magana suke, suna nan ku riƙa bin kai kar ku bi su. Wanda yake ƙaryatawa ya je ya bincika zai samu, suna da malamansu da suke baganganu irin waɗannan abubuwa.
Allah ta'ala ya kiyaye, ba ma son ka je ka bi su ka shiga rikici. Ba ruwanka, ba ruwanka. Amma dai wajibi ka sani, wallahi ba addinin gaskiya sai wannan addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, kitabullah wa sunnati nabiyyihi. Sauran abubuwa wasa'il ne, ka bi littafan fiqhu ka karanta ka yi wannan, duk mun gama da wannan kace. Amma ka zo ka tilasta wa mutane sai sun yi falsafa, sai sun yi ilmul kalami, sai sun yi waye da waye kafin su san alqur'ani ko su san gaskiya, to wannan shi ne haka. To ina magana ne akan at-ta'n wal ibtal da suke yi kamar Rafida. Yawwa, ibtalin kamar yadda kuma wasu ba sa karɓar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khawarijawa ne, mu'tazila da sauransu. Wannan duk ina cikin abu hanyoyi da suke bi. Yawwa, da kuma ta'awili, kamar da kuka sani dai, da tawili da kuma abin nan tafwidi. Yawwa, a canza maganar ko kuma a ce ba a san ma'anarta ba a miƙa wa Allah. Wannan a janibin al-asma' wa sifat yadda mutakallimuna suka yi. Amma an ka bi zahirin alqur'ani, wutarin za mu magana akan maganar zahirin insha Allah. Za mu magana akan zahirin. Naga yana cikin abin da wasu har wani daga cikinsu rubutu yayi akan yadda wai salafiyya take bin zahirin nassi. Zahirin nassi an kaucewa fiqhun al'amura. Yawwa, to insha Allah za mu yi magana akan wannan wani lokaci ko a cikin darussan sunna da masu inkarin insha Allah, da abin da ya shafi cewa a aqidar Ahlus sunna bin zahirin nassin shine asali. Inda wani nassin aka samu ya yi ihamin ko ihami, an ji kamar ya saba wa wani nassin ko na ƙur'ani ko na sunna, to shine za a yi abin nan, za a yi takhrijin ko in ce a yi ta'awili na tafsiri na kowanne. Wannan a ce ma'anarsa kaza, wannan kuma a ce ma'anarsa kaza, saboda kowanne ya tsaya aikinsa. An fahimci abin? Muddin a ƙur'ani yake ko kuma a sunna ingantacciya. Inda sunna ce ingantacciya to ba ta saba wa ƙur'ani. Sunna ingantacciya tsakaninta babu ittirabi da wannan hadisi da wannan hadisi. Duk hadisin da kake cewa ko ake cewa wani ya saba ma wani, to a koma zuwa ga malamai za su bayyana maka menene ake nufi da wancan, menene ake nufi da wannan. An fahimci abu? Amma kar ka kutsa kanka kana yankan farcen ka, kana sai da rake, kana rikici akan wannan harkar, ba harkar ka bace. Saboda kawai kana yawo da wayarka an sa maka wani mai yaɗa shubuha yana faɗa wasu ne masu bin iya ƙur'ani zalla. Ka ɓalla rake, ka yi santi, kuma kana jin wannan ka ce haka za ka yi addini. Gaskiya ba haka. Dole sai ka ajiye waɗannan abubuwan, sai ka tafi gun malamai da ladabi da ilimi. Allah ta'ala ya kyauta. Ya ce ina ne? Ya ce fahuwa jahilun mubtilun fi da'awahu qad za'ama anna ad-din la yakmulu. Ya riya cewa addini bai cika ba. Ana kawo masa hadithin kullu bid'atin dalala, sai har wata dariya suke yi, wai suna rena mutane, wai mutane ba su san larabci ba, ai kullum ba iri ɗaya bace. Ai da manzon Allah yana da rai sai ku je gaban sa ku ga masa wannan zancen. Ai shi ya faɗi kullum, ba cewa yayi bid'atun dalala sai malaman da ba kwa so suka zo suka ƙara kullun kafin ita ba. Annabi Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam shine ya ce kullu bid'atin dalala, kuma abin nufi duk abin da za a bauta wa Allah da shi a samu lada. Sai ku kawo misalin jirgin sama zuwa haji, wannan duk da Allah jahilai za ku gaya ma waɗannan abubuwa. Wannan ba su ne, wannan ba sa cikin bid'a. Harkar duniya ce, rayuwar duniya. Ana zancen abin da kai itikadin zaka bauta wa Allah da shi, ka kira kanka dan ɗariƙa kaza, shi ma bid'a ce. Yawwa, bari a fara ta nan. Ka ɗauki wani zikiri daban daga malam wane da Shehu wane ka bauta wa Allah da shi, ba daga annabi aka samo shi ba, kai itikadin za ka samu lada a wannan. Wannan shi ake nufi da bid'a.
Duk aikin da za ka yi da taron jama'a da mai, in neman lada kake da shi, in ko wani abu kake yi gargajiya ce, biki ne na wani abu, wannan wani abu daban. Amma kana son lada akan abu, to duk abin da ka yi ba da umarnin annabi ba, to ba za ka samu lada ba. Shine abin da ake nufi da kullu bid'atin dalala. Amma ba hawa jirgin sama ba, lasifika ba, tubarau da hula da sauransu da kafin wasu, wa ana rena hankalin mutane. To annabi ya je haji a jirgin sama ne? Za a ce a'a. Ya ce to kenan ashe kuma kun yi duk a bid'a muke. Bid'a ba ita ce ƙirƙirar wani abu a duniya ba. Bid'a ita ce ƙirƙirar addini wanda za a samu lada. An gane? Yawwa. Yanzu ko musabaka da suke ta faɗa, musabaka, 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 abinda za ka soka a cikin harkar musabaka babba shine harkar ikhlasi da yaran da girman kai da suke yi da jiji da kai, da kaga ƙur'anin babu shi a cikin ayyukansu, amma amfani da shi domin zaburar da mutane su haddada alƙur'ani, wannan wasila ce ta alimiya, ba ibada ba ce. Wasila ta alimiya kuwa kamar duk abin da za ka tara ne na koyar da yara a aji, kai amfani da kaza, kai amfani da kaza, da haka a cikin nan musabaka ciki, ba ibada ba ce. Haka harka ce ta duniya. Yawwa, da haka ba a yi ta a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, yi ƙwarai da gaske ba a yi ba, saboda me? Ba ibada ba ce, kuma ba a yi amfani da ita a matsayin gwarzantar da mutane a lokacin ba. An gane? Ba hanya ce ta neman lada ba. An fahimci abin? Yawwa. Ko musamman ma yanzu da suka sa harkar kuɗi duk a cikinta. Wannan wani zance ne daban. An fahimta, in za a soki abin ta wani wuri, a soke abin da za a soka, amma ba kasancewar bautar Allah ba ce, ba bautar Allah aka yi. Kun fahimci wannan zancen? Za ka alwasa'il ta'alimiyya, irin yadda dai tica zai shiga aji ya ɗauko wata hanya ta bayani ta tafsiri, ya ɗauko ya diagram ko don yara su gane, don sai kawai sai ka leƙo ka ce ka bidi'a. Wasila ce ta alimiya. To a irin wannan duk sun musabaka suke shiga ciki, ba wani abu ba ne. Amma bautar Allah, an gane? Yawwa, in yi abu don in samu lada, to dole ya samu rijista daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ke nan fazancen da ake yi. Yawwa, su sun san abin da ake nufi. Yawwa, ana magana ne akan abubuwan da aka samo daga wane da wane, har wane ya ce ya yi mafarki, har wane ya ce ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙuru-ƙuru. Tun ana zancen mafarki aka ce ƙuru-ƙuru a bakin wani ruwa, a wane ne a wane ne sun haɗu, kuma ya bashi kaza da kaza da kaza. Kafin ya kawo masa wannan saƙon, jama'a sun bauta wa Allah, sun shiga aljanna ko ba su yi ba? To don Allah ku rubu da wannan ƙaryarsa ce shi ya yi. Kar ku bi shi ku taya shi, ku bar shi shi da ubangijinsa. Gobe kiyama za a zaunar da shi, za a tambaye shi, a ina kuka haɗu da annabi? Wallahi sai an tambaye shi. Wannan ruɗa mutanen da suka yi, suka halaka mutane, zo sun koma bautar ɗan adam, duk an bar Allah, an ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ƙaryar bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya kyauta. Ya kuce mun yi zafi ko? To ayi haƙuri. Ya ce wa hada ina ne? Ko lokacin yayi? Na? Ya baka nuna mun hakan ban gani ba. To lokacin yayi, to sai mu tsaya. Mu tashi daga inda ya ce fa kullu mutakallifin. Ta layi ɗaya da rabi kawai mutum na? Eh, ai siyakin zancen. Eh, siyakin zancen mu ɗauko shi daga nan ɗin. Fa kullu mutakallifin. To yau layi ɗaya da rabi kawai mutum. Allah ta'ala ya taimaka. Barakallahu fikum. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.